Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin ku ga yadda aka kwashe dukkanin littattafan da suke cikin labirari na tsohon sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Littattafan da aka musu ƙiyasi sun kai kuɗi adadin naira miliyan 200. An tattare su, yanzu wajen waham yake kamar yadda kuke gani, domin adanawa sarkin a wani guri da ya umarta. Ku biyo mu. Kamar yadda kowa ya sani, wannan al'amari yana ta faman faruwa ne tun daga ranar Litinin ɗin nan ta wannan shekarar 2020, wato tun ranar 9 ga watan uku shekara ta 2020, da gwamnatin Kano ta sanar da tsige mai martaba mai murabus Muhammadu Sanusi na biyu. Al'amarin dai kamar wasa kamar almara, amma abin dai tabbas ya zama gaske, domin a halin yanzu yana tattara dukkan al'amuran da ya san nashi ne, duk da kasancewar baya jihar Kano, yana jihar Nasarawa cikin wani ƙauye da ake kira Awe, yayin da mai girma gwamnan Nasarawa AA Sule ya bashi mafaka a gurin. Duk da kasancewar farkon kai shi Nasarawan an kai shi wani ƙauye ne da ake kira ƙauyen Loko, wanda a nan ya kwana a gidan baƙi ƙarƙashin kulawar sarkin wannan ƙauye na Loko. Amma daga bisani gwamnatin jiha ta karɓi mai martaba. Kuma mun samu rahoto a jiya, wato Laraba, cewa shi kansa gwamnan jihar Nasarawa AA Sule sun gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma dai ba mu san akan me suka gana ba, ko ganawar ta jibanci magana akan shi tsohon sarki mai martaba ko kuma a'a, duk dai ba mu sani ba. Duk da kasancewar an samu maganganu guda biyu, yayin da tsohon gwamnan Kano kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tura zargi gami da ƙalubale ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari akan cewa dukkan abin da yake faruwa da saninsa kuma da sa hannunsa 100%. Duk da kasancewar an ce shugaban ƙasan baya shiga al'amuran da suka shafi jihohin mutane, amma dai Rabi'u Kwankwaso ya tabbatar da cewa shugaban ƙasa yana shiga al'amuran da suka jibanci Kano, sannan kuma yana sa hannu. Amma abin da yake ba su mamaki shine gurin da suke tsammanin shugaban ƙasan ya sa hannu don ya gyara, sai a ga bai sa hannu ba, sai gurin da ba a tsammani ya sa hannu sai ya sa ya kuma hargitsa al'amarin. Wannan shine abin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa a hirarsa da BBC. Yanzu dai ko me za mu ce kuma ko me za mu furta, za mu iya cewa ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata, domin har ta kai munzalin an fara kwashe wasu daga ɓangarorin kayayyaki na tsohon sarki Muhammadu Sanusi na biyu. To, mun dai zuba ido dai muna ta bin abin nan ka'in da na'in domin ci gaba da kawo muku wainar da ake toyawa game da wannan matsala, domin kar a bar ku a baya akan rahotanni da suka jibanci wannan bala'ira da take faruwa tsakanin gwamnan Kano da jihar Kano. Kuma na tabbata Taskar Al'umma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, tun daga farkon rigimar har izuwa ƙarshen ta muke binta. Gashi dai ga mu nan tafe cikin ikon Allah, ba mu dakata ba kuma mu sassauta da kawo muku rahotanni ba. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu Taskar Al'umma domin ci gaba da samun labaranmu da ɗumi-ɗuminsu. Kada ku manta, idan kun saurara ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum idan Taskar Al'umma ta ɗora al'amari za ku ke ganin sa da ɗumi-ɗuminsa kafin wasu su riga ku. Mun gode da jimirin sauraronmu daga nan Taskar Al'umma, wacce aka samar da ita domin farin cikinku da jin daɗinku da nishaɗinku gami da walwala a gare ku. Ku huta lafiya.